Abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yi
To jama'a masu kallon wa daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yau ma kamar yadda aka saba, suna na Abdulfatah Hassan, na saba jagorantar shirin a koda yaushe, inda a yau ma a cikin shirin, kamar yadda kuka sani, shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da basu dama domin su sayi lokaci su bayyana manufofinsu da kuma bayyana kudurorinsu da dai ababe da suka shafi abin da ya shafi ya danganci siyasa, inda kuma ha ila yau mukan ba wa 'yan adawa dama su ma su zo su bayyana, watakila su kalubalanci gwamnati akan abin da suke ganin ta yi wani abin da take ba daidai ba, kuma su jawo hankalinta da dai makamantansu. Inda kuma ha ila yau shirin yakan gayyato muku masana daban-daban, kama daga masana kan harkokin siyasa, masu shari'a kan al'amuran da kullum, 'yan jarida da dai dama, domin su zo su mana sharhi a dangane da wani babban batu da yake tashi a nan gida Najeriya. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare mu je mu yi wainar da ita demokuraɗiyya take toyawa a sauran ƙasashe na daban-daban. Inda yau a cikin shirin za mu yi dubi ne dangane da maudu'inmu, shine za mu tattauna ne akan jagorancin, wato shugabanci ko kuma jagoranci ko kuma shugabancin majalisa ta 10. Idan ba a manta ba da ana ta ƙiƙiƙaƙa, domin yanzu za a iya cewa kallo ya koma sama, domin ko yanzu bayan kammaluwan zaɓen, wato zaɓukan da aka yi na shugaban ƙasa tare da 'yan majalisun tarayya da kuma sanatoci tare da kuma 'yan wato gwamnoni da 'yan majalisunsu na jihohi, to a yanzu fa kallo ya koma majalisa. Su waye shugabannin wannan majalisa? Ya shugabancin zai wato zai iya kawowa, musamman tun da Najeriya take taɓa tsintan kanta a cikin wani yanayi na siyasa da ta fita daban ba sai wannan lokaci? Mene ta daban mata shine yanzu tarihi ya samu cewar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda yake musulmi, shine matsayin shugaban kasa mai jiran gado. Sannan kuma ga Kashin Shatima, shi ma musulmi daga arewa maso gabashin ƙasar nan, a matsayin mataimaki. Shin ina aka baro arewa maso yamma, arewa maso tsakiya? Duka waɗannan ababe ɗin, shin za su taka rawar gani a cikin wato waɗannan majalisu ɗin? Za su iya samun ina? Kuma idan aka duba daga kudu maso yammacin ƙasar nan, idan aka duba kudu maso gabar da dai makamantansu, wanda tuni wasu sun nuna sha'awar su na ɗarewa kan wannan kujera domin wato gaje shi shugaban majalisa na yanzu, Sanata Ahmad Lawan. Amma a wani yanayi na bazata wanda ake ganin cewar a za a kaddamar da majalisa ta 10 din ne a ranar wato Talata 13 ga watan Yuni shekarar 2023, kwana biyu kenan bayan wa'adin majalisa ta mai ta tara, wanda ita majalisa ta tara din za ta kare ne a ranar Lahadi. Ranar Lahadi, sannan kuma ranar Litinin zai zama rana ne wanda ba aiki. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a yau shirin ya samu bakoncin matashin dan siyasa, dan gwagwarmaya, wanda yake kuma daga jam'iyyar APC, sannan kuma mai magana da yawon wato APC Patriot, sannan kuma da dai makamantansu. Amma a ɓangaren shi matashin, bari mu je mu hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo zan bayyana muku, za ku muku ga dawa muke tarewa shirin ya karɓi bakoncinsa. Yanzu kan mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai daura da kace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kafin tafi hutun rabin lokaci na bayyana muku cewa muna tare da matashin dan siyasa wanda yake kuma mai magana da yawun APC Patrick, sannan kuma Sardaunan sarkin Hausawan Garki, Comrade ko kuma ya ce masa Honorable Abdulwahab Musa. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu da haɗuwa a wannan lokacin.
To alhamdulillahi, ya kwana biyu a cewa ya zaɓe ya kaya?
Alhamdulillah, zaɓe ya tafi daidai inda aka tsara, kuma mafi yawancin abubuwa in Allah ya so ya yarda sun tafi yadda ake so.
Masha Allah, kafin mu shiga cikin shirin namu ga dangadan kan majalisa ta 10, mu fara kallon yadda aka gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da kuma wato na gwamnoni. Ya ka kalli zaɓen, ya gamsuwarka da yanayin yadda ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana shi ɗan takarar ku na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen, sannan kuma zaɓen shugaban ƙasa mai jiran gado, sannan kuma da irin turka-turka da ya biyo baya, ya kake kallon al'amarin?
Kafin mu shiga ganan zan so in yi ƙoƙari in sanar da jama'a ko kuma ɗan gyara kan introduction da kai, sarkin samarin Garki Hausa ne ba
Oh, Garki Hausa.
Sarkin samarin Garki Hausa ne.
Na'am.
Kamar yadda kai tambaya akan yadda zaɓe ya kasance. Najeriya ta ƙaddamar da zaɓe a ɗan ƙanƙanin lokaci da ya wuce. An yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu. Bayan an gama kuma an zo an yi zaɓen gwamnoni da majalisar jiha. Zaɓe kuma kamar yadda ya kasance, in Allah ya yarda, mutum ko da baya ƙaunar wanda ya gudanar da zaɓe ko kuma shugaban da aka yi zaɓe a ƙarƙashinsa, duk yadda ka kai da hasada ko duk yadda mai kushewa ya kai ga kushewa, ya tabbatar da cewa ba a taɓa yin zaɓe wanda ya zo da alamar adalci kamar wannan zaɓen da ya gudana a wannan lokacin ba. Zaɓe da ya kawo Ahmed Bola Tinubu, ɗan takarar APC, a matsayinsa na zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, zaɓe ne wanda aka yi shi bisa adalci, bisa cancanta, bisa dacewa. Aka kuma sa na'urori na yin zaɓen wanda idan har kai baka cancanci ka yi zaɓe ba, ba za ka yi ba. Idan kuma ka zo da wani maguɗi, misali kamar yadda koma baya da baya za ka iya zuwa da katin wani ka zo ka nuna a accreditation ɗinka ka je ka yi zaɓe, ko da katin ba naka ba ne, za ka iya yin zaɓe so ɗaya ko sama so biyu ko sama da biyu. Amma a wannan lokaci an yi zaɓe da ya cancanta, an yi zaɓe da ya dace, har sai da ya kawo ga saboda cancantan zaɓe Ahmed Bola Tinubu duk ƙarfinsa bai kawo Lagos ya zama shine ya yi winning Lagos ba a zaɓen shugaban ƙasa. Idan ka koma sauran gwamnoni irin su Ganduje, irin su El Rufai, suna daga cikin manyan gwamnonin da ke ake tutiya da su a APC, amma ba su kawo kujeransu ba. Amma da baka isa ba, babu hali ya zama ne mutumin da shine yake shugabantan state a ce a zaɓen da za a yi zaɓe kuma a wannan zaɓen ya faɗi. Wannan zaɓen in aka duba 'yan majalisu da dama, sanatoci wanda suke zuwa da ƙarfi da yadda duk yadda za su yi su zo, a wannan lokacin bai zama tilas ba kuma bai tabbata ba. Me yasa? Saboda an sa wasu matakai da ana so zaɓe ta zo da fa'ida, zaɓe ta zo da adalci da yadda ya kamata. Na daga cikin abin da ya kawo Ahmed Bola Tinubu da sauran kuma sanatun da duk wanda dai aka zaɓa.
Na masha Allah, ka dai gamsu da yadda aka gudanar da shi wannan zaɓe. To alhamdulillahi, mu dubi bayan turka-turkan da yake ta faruwa, mu dubi wato siyasar 2023 din, musamman bayan kammaluwan zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni, yanzu kuma kallo ya kuma wato majalisa. Idan ka kalli majalisa ta tara, majalisa ce wadda kafin nan mu ɗauki ta takwas da kuma ta tara ɗin, za mu iya cewa ta takwas an ta samun matsaloli, an ta samun cece kuce da kuma hayaniya da harigido duk a cikin majalisa ɗin. Aka zo majalisa ta tara wanda kuma aka yi ta zargin wannan majalisa ta tara ɗin mata da kamar yar amshin shata ce, wanda za a iya duk abin da shugaban ƙasa kawai nema kawai, baka jin muryoyinsu, baka jin suna wannan. Sai dai daga ƙarshe ƙarshen da aka fara samun turjiya tsakanin ita majalisa ɗin da ita Fadar shugaban kasa. A wani yanayi na bazata za a kaddamar da ita wannan majalisa ta 10 ɗin nan ne wato a ranar wato a 13 ga watan Yuli na shekarar 2023, wanda zai zama shine ranar Talata. Ita kuma majalisa ta tara za ta kare wa'adinta ne a ranar Lahadi, wanda zai zama 12 ga watan Yuni, wanda kuma zai zama ranar Litinin babu, wato zai zama babu aiki. Shi yasa zai zama ita majalisa ta 10 din za ta karɓi wato ragamar din a ranar wato 10 ga wata. Idan muka kalli wannan majalisa din ta 10, akwai 'yan adawa da yawan gaske na sun yi bazata, wanda kuma har yanzu dai jam'iyyar ta APC ita ce take da rinjaye. Shi idan ka kalli shugabancin majalisa ɗin nan, mu kamo tun daga kan wato shi Sanata David Mark, wanda a yanzu zaɓen da aka yi ya haifar da cece kuce daga ko ta ina, musamman yadda ita jam'iyyar ku ta APC ta ɗauki ɓangaren Muslim Muslim ticket. Ba ka ganin cewar a majalisa, ya kake kallon majalisa din za ta kasance, jagoranci shugabancin majalisa din, kafin mu zo ga waɗannan mutane din tukun? Ka kalli zaɓen da aka yi na shugaban kasa a matsayin Muslim Muslim ticket da aka yi, shugaban kasa musulmi, mataimaki ma musulmi, ya kuma harigidan zai ci gaba ne a majalisa ta 10, ko kuma dai kana ganin za a iya samun daidaito idan aka bi shi abun shiya shiya?
To, kafin nan zan so in dan kai mu baya ko kuma dan ilmantar da mu game da Najeriya a kanta.
Majalisa.
Najeriya ƙasa ce wadda ta rungumi demokaradiyya, wanda akalla ba a kasara ba wannan jam'iyya ta huɗu din da ake kai, idan kai lissafi akalla ba a kasara ba kusan shekara 14 kenan muke abin nan. To, duk daidai da ya kasance ko a addinance, idan mutum ya kai shekara 14 ya kai a rinka rubuta masa abin da ya yi na kirki da abin da ya yi ba na kirki ba. Ya wuce a ce masa jariri kuma ya wuce a ce masa yaro. So idan Najeriya ta rungumi demokaradiyya, to menene demokaradiyya? Demokaradiyya gwamnati ne da ya ba mulki ne, yanayin mulki ne wanda ya ba dukkan wani ɗan ƙasa dama da idan shekarunsa ya kai, kamar misali a ce shekara 18 ko kuma daidai shekaran da aka yanke, in ya kai a zaɓe shi, shi kuma ya zaɓa. Demokaradiyya ta baka wannan daman ka participating, in ka participating kuma ko ka zaɓi wani ko wani ya zaɓe ka. To, demokaradiyya ɗin ya fara? Demokaradiyya an fara shi a Greek ne, ancient Greek. A wannan lokacin demokaradiyya ya ba da dama ba ma maganan zaɓe, sai dai dukkan wani ɗan ƙasa da ya cancanta ya kai shekarun da ya kai, a je a haɗu a wani gurin taro. Idan aka haɗu, kowa ya wakilci kansa. Amma saboda ya kasancewar yawar jama'a, shi yasa aka datse ta, aka ce to mutane su zaɓi wakilai, wakilansu su je su zama su ne wakilan da za su yi magana a madadinsu a dukkan inda za a yi magana. Wannan shine ya kawo National Assembly. To, ita National Assembly mecece? National Assembly guri ne, kamar yadda ka faɗe shi da majalisa ne na mutanen da suke wakiltan wasu. Wannan mutanen da suke wakilta shi kadai ya bambanta sauran gwamnati. Misali gwamnatin soja, ai kaga akwai gefen shari'a, akwai kuma gefen hukuntarwa, shine executive ko nike ji? To kuma amma idan ka zo demokaradiyya, nan ne kawai ake samun majalisa wa'anda mutane suke wakiltan wasu mutane a matsayin su ne wakilansu. To, wannan gurin da kake magana a kai, akan maganan ko Muslim Muslim ticket da aka yi shi a ba, duk da dai mutane sun ɗauka sun ɗora a kansu Muslim Muslim ticket, amma mu a matsayin mu na APC mu ba mu ɗauki wani abu akan wai wani addinin shi kaza, wani addinin shi kaza Abin da yasa ba mu ɗauka haka ba, ka ji ba, in ka koma sauran ƙasashe da dama da suka ci gaba, abin da ya sa suka ci gaba, sun kau da irin wannan tunanin cewa wane ya zo daga addinin kaza, wane ya zo daga addinin kaza, saboda ana so abin da a yi abin da ya cancanta saboda ƙasa ta ci gaba.
Me yasa?
Idan baka manta ba, kwanan nan, shekaran jiya ko kuma last week, labarai ya fito, Israel of all people, Isra'ila da ka sani, suna so su kaddamar da doka, duk wanda ya fito ya yi magana akan Jesus, wanda ya fito ya yi magana akan Jesus, za a kama shi, za a hukunta shi, za a kuma ɗaure shi. Isra'ila kenan. Su da su ne muke tunanin cewa duk abin da ake magana na addini, misali gefen Christianity, suna daga cikin wa'anda suka kawo shi Afirka zuwa Najeriya. To, ina ga kuma mu da muka an kawo ne muka karɓa? Wanda ya kawo maka yana nuna cewa tana hana shi ci gaba, kai kuma da ka karɓa kana tunanin cewa ba yadda za ka yi ka ci gaba in ba tare da ka kawo al'amarin addini ba. Na daga cikin abin da ya sa mu maganan addini ba mu damu da shi ba. Amma duk wanda suka damu da addini, maganan addini ko muna ƙoƙarin mu gaya musu cewa akwai wani hoto da zaka gani yanzu haka yana tafiya a social media, za aka rubuta a jiki Afirka, gashi dan Afirka ya tashi zai yi gudu, amma wani abu ya riƙe shi. Me ya riƙe shi? Addini ne ya riƙe shi, saboda yadda aka sa Maganar addini, akan al'amuran ci gaba da siyasa gaba ɗaya. So mu muna ganin kamar cewa majalisa guri ne wanda ake wakiltar mutane. To wanda suke wakiltar mutane kuma ya kamata a ce a samu mutanen da suka cancanta. Su wanda suka cancanta aka kawo su, wanda zai shugabance su kuma ya kamata a ce an samu wanda ya cancanta, wanda yake da ilimin wannan abin da ake so a yi, wanda yake son ci gaba, a kuma duba bayan shi da gaban shi, ya al'amarinsa na ci gaba yake, kana tukun a ce to wane shine zai wakilci su wane a majalisa saboda a samu ci gaba a ƙasa.
Na'am, akwai mutane da dama wanda suka nuna sha'awar su dangane da ita wannan kujera ta majalisa din. Bayan kayi shimfiɗa dangane da ita majalisa ɗin da kuma abin da yake ganin cewar dangane ka ƙara da mutane kai dangane da abin da shafi shi Muslim Muslim ticket ɗin nan, mu kalli ɓangaren abin shafi majalisa ɗin kanta. An yi shugabanni da dama waɗanda suka jagoranci ita wannan majalisa ɗin, gashi har Allah ya kawo mu majalisa ta 10 wanda za a rantsar da ita wato a ranar 13 ga watan Yuni shekarar 2023. Idan ka kalli shugabannin da suka shuɗe, mu ɗauka tun daga kan Sanata David Mark da mataimakinsa, mu ɗauki kamar shi Bukola Saraki da mataimakinsa, mu ɗauki Sanata Ahmad Lawan a yanzu da kuma mataimakinsa, duka idan ka ɗauki waɗannan misalai ka ɗauka da kuma abin da muke so mu magana da majalisar, ita wannan majalisa ta 10 ɗin, ya za ta iya kasancewa?
Ka yi bayani akan majalisa ta takwas, yadda aka kai ruwa rana, aka yi katakata, aka yi kai. Ba zan iya a buɗe in nuna maka cewa kila an kawo waɗanda ba su dace ba ne, amma yanayin yadda aka yi zaɓen majalisa na takwas, dole ne a sami irin wannan kai ruwa rana, a samu katakata, misali tsakanin su majalisa da kuma executive, masu zantarwa kenan. To dole ne a samu irin wannan abin. Amma idan ka duba a wannan lokacin, ai Najeriya bata samu ci gaba wajen mulki kamar yadda ta samu a majalisa na tara ba. Majalisa na tara kuma ana gani kamar 'yan anshin shata ne. A'a, idan fahimta ya zo tsakanin mutane, ko mata da kake aure, idan akwai fahimta a tsakaninka da ita, in tana yin abin da kake so, kai kuma kana yin abin da take so, za a rinka ce maka mijin hajiya ne. Ita kuma za a rinka gaya mata cewa ba ki da ta cewa a hannun mijinki. Ba komai ba ne, kun samu fahimtar juna, shi yasa ake samun wannan abin. So majalisa ta tara an samu fahimtar juna a tsakanin gwamnatin na zantarwa da kuma ita majalisa. Shi yasa idan doka ya zo da suka ga cewa ya dace, za su rattaba mishi hannu. Idan wani abu da suka rubuta ko kuma bill suka kai masa, idan ya ga ya dace, zai rattaba musu hannu. To kaga maganan anshin shata a nan bai taso ba. Sai magana da kai na majalisa ta 10. Majalisa ta 10 ita ce wanda za mu shiga yanzu. Abin da ya kawo mu wannan lokaci bai wuce siyasa ba. Shi kuma siyasa kamar mutane ne, wani lokaci da aka yi baya da ake ba mu labari, ko kuma in ce cikin karatu ake ba da labari cewa al'umma sun yi wata zama. Wannan zaman da al'umma suka yi, ana zuwa ne, ba wani wanda ke aikin wani abu, ba komai, zuwa ake yi farauta. Idan an je an yi farauta a daji, an nemo abin da za a nama ko kuma wasu abubuwan da za a yi amfani da su a wannan lokacin, kowa zai zo ya zuba, sai a raba ma mutane daidai da iya ƙoƙarinka. To majalisa ta 10 ɗin nan, misali an je an yi farauta. Siyasa kamar total and authoritative allocations of values ne ko position, kujeru wanda aka ce an je an sassamo su. To an zo majalisa ta 10, me ya kamata a yi? Idan ka kalli APC da take kusan rinjaye akan wannan zaɓe da aka gama, wanda ta kawo Ahmed Bola Tinubu da sauran 'yan majalisu da ake magana, ka kalle ta, ka duba yankuna da muke da shi, wato zones guda shida, su wanne ne suka fi ƙarfi a cikin APC? Misali za ka kawo Northwest, kuma Northwest nan ta kawo shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa kuma da kake gani ba, sorry, Southwest nake magana. Southwest ta kawo shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa kuma da kake gani shine lamba ɗaya mai cikakken iko, wanda idan ka ce gaba ɗaya South, shugaban ƙasa ya ishe su. Idan ka koma North East, ta kawo mataimakin shugaban ƙasa. Idan ka zo North Central, ta kawo shugaban party, wato jam'iyya.
Shugaban jam'iyya.
Idan ka zo Northwest, a cikin wa'annan guda huɗu da na lissafa, su ne yanki guda huɗu masu ƙarfi a APC. To sai aka tambaye ka, Northwest menene kuma aka bata? Northwest kuma tana daga cikin yankin da ta bada ƙuri'an da ya fi kowane yanki a ƙasar gaba ɗaya.
a ƙasar gaba
To wa'annan mutane, misali an je an yi wannan farautan, sun kawo irin wa'annan jama'an da suka kawo ƙuri'an da suka kawo, sai ya kasance a duk lissafin da aka yi babu wani abin da za a ce gashi ya tafi na Northwest ne. To kaga maimakon ka ƙara musu ƙarfin gwiwa gobe Wata zaɓen idan ta zo sai su an tara ƙuri'a, maybe ya fi wanda suka kawo da farko.
Suka kawo maka Farko.
Sai ka yanki karya musu ƙarfin gwiwa, sai suka zo suka kawo wanda bai kai haka ba, a sabili da baka ba su abin da ya cancanta ba. Kuma abin da ya cancanta ba wani abu ba ne. Misali, wannan maganar Senate President din, mu a tunaninmu, a ganinmu na ya kamata a ce an Mu a matsayinmu na APC Patriot, a matsayinmu kuma na matasan APC, a matsayinmu na members na APC wanda muke fafutuka a cikin APC tun daga lokacin da aka yi ta har kawo yanzu, muna tunanin cewa ya kamata a kalli Northwest da idon rahama.
Ko su waye?
Idan aka kalli Northwest da idon rahama, gobe an ce su kawo ƙuri'un da ya ninka abin da suka kawo, to muna ganin kamar cewa aka yi haka, to an ƙara
A honorable, mu koma wato can ɓangaren inda shi Orji Uzor Kalu ya fito, wanda shi ma ɗaya daga cikin waɗanda suka nuna sha'awarsu na ita wannan kujera ɗin. Sannan kuma akwai Godswill Akpabio, shi ma akwai shi daga Akwa Ibom. Sannan kuma akwai Ali Ndume daga jihar Borno, sai kuma shi Sanata Barau Jibrin Maliya wanda yake daga jihar Kano, kuma arewa maso yammacin ƙasar nan. Mu koma can kudu maso gabar, ɓangaren da shi Orji Uzor Kalu ya fito, wanda an gani shine mutum na farko da ya fara fitowa ya nuna sha'awarsa, wanda har ya ja samu shugaban kasa ya bayyana masa wannan kuduri nasa na neman tabarruki a wajen shugaban kasa da dai makamantarsa, wanda an je ba wanda ya ce uffan dangane da wannan batu. Ya kake kallon tsakanin waɗannan mutane wanda dukkan ma yanzu ka zayyano waɗannan ababe ɗaya bayan ɗaya, kowane ɓangare da irin abin da ta mora?
Eh, to kamar tun da ka kawo shi Uzor Kalu, a baya na gaya maka cewa demokaradiyya wani tsari ne na gwamnati da ta ba dukkan ɗan ƙasa dama ya fito ya nema abin da yake so ya nema a zaɓe shi, ko kuma ya zo ya zaɓi wanda yake so ya zaɓa. To ta ba shi Uzor Kalu dama, Ta ba Akpabio dama, Ta ba Jibril Maliya dama, ta ba Ndume da dukkan wanda ka sani.
Dama. Dama.
Kila wasu ma za su iya zuwa Nan gaba.
Za su fito nan gaba.
Amma abin da muke tunani a kai shine, ko kuma abin da muka duba na farko, na farkon farko, ya kamata a duba cancanta. Waye ya cancanta, waye ya kamata a ce shine aka zaɓa don ƙasa ta ci gaba, don majalisa ta ci gaba. Na biyu, a duba experience. Waye yake da experience ɗin da ya fi kowanne experience a cikin wa'annan mutanen da ake lissafa? Na uku, a duba wata yanki ne ta kawo jama'an da ya kamata a ce an saka musu da wannan kujera, because kamar da na lissafa maka, a yanki da muke da su guda huɗu da APC take da rinjaye a kai shine da Northwest, Southwest, North East and North Central. Kaga su ne wa'annan yankin. To idan ka duba kuma sai ka ga uku daga ciki sun samu wasu kujeru masu ƙarfi a wannan abin ɗin da ake tafiya. To wanne ne bata samu ba? Ita ce guda ɗaya, ita ce Northwest. Amma idan ka kawo dan wane ya fara magana a kai shine za a sai a je a yi zaɓen tumun dare. Idan ka kawo su wane ba su da kaza, ba su da kaza, saboda ana so a ba su goyon baya don maybe saboda gobe. Ka duba baya, tun daga lokacin da APC ta kafu, wannan yankin suna daga cikin yankin da suke kyamatan APC, kuma har gobe, har gaban gobe, ba mu san gaban gobe ba dai, amma har yanzu ƙuri'an da suke kama APC
Balma bai ma kawo yankinsa ba, jam'iyyar ta APC ba ta yi tasiri a wannan yankin.
bata kawo ba. Kuma zaɓen su ma, ƙuri'an su ma ƙara baya yake yi. Kaga suna ƙara kyamatar APC kenan. To ba mu san abin da zai faru gaba ba. To madadin a je a yi a haifi ɗan da bai da ido, to gara a yi zaɓe a kawo wanda ya cancanta, a short a fara ma zoning ɗin wannan abin zuwa zoning yankin da ya cancanta. In an yi, a kuma ɗauko wanda ya cancanta, wanda zai iya sa ƙasa ta ci gaba, zai iya sa ita kanta majalisar ta ci gaba.
Idan muka koma arewa maso yammaci da kake ta magana cewa ta ba da gudumawa, yes, ta ba da gudumawa, an yadda. Mutum ɗaya ne kawai wanda kusan sunansa ya kara da ta ko ta ina jaridun ƙasar nan na cewar shi ma ya nuna sha'awarsa, wanda ma ba ma shi ba ne, irin ku ne ƙungiyoyi ku fito kuna cewar lalle lalle ya kamata a yi dubi dangane da irin gudumawarsa da kuma ƙoƙarinsa da hazaƙarsa da jajircewarsa a majalisa da irin gudumawar da ya bayar wa ƙasar nan. Idan muka koma, Sanata Barau Jibrin Maliya ne kawai wanda ya fito daga wannan yanki, kuma shi ake magana a zuwa yanzu. Ya kake kallon yanayin da ma'ana irin nagartansa da zai iya jagorancin majalisa ta 10?
To, a wannan yankin, duk da dai ba hurumi na ba ne in kawo wannan, amma akwai wani daga wannan yankin wanda shi ma yana tunanin cewa yana buƙatar wannan abin.
Ba shi Yana nema.
Amma mu abin da muka sani shine ba yankin ba, a duka cikin masu neman wannan mukamin babu wanda ya kai Jibril Maliya Sanata Jibril Maliya cancanta ya kasance a wannan gurin.
Me ya fi su da cancanta?
Na farko shine, idan ka duba shugaban ƙasa, tsohon gwamna ne. Mataimakin shugaban ƙasa tsohon gwamna ne. Shugaban fati tsohon gwamna ne. A wannan yankin ba da nake magana, ɗayan da ke nima shi ma tsohon gwamna ne. Amma shi Sanata Jibril Maliya ba tsohon gwamna ba ne. Kaga suna da wannan daman na farko. Na biyu, Sanata Jibril Maliya zuwan shi na uku kenan a majalisa, ba na biyu ba. Kaga yana da experience ɗin zuwan farko, yana da experience ɗin zuwa na biyu, yanzu nan kuma ya zo a na uku. Kaga ya cancanta. Na uku, Sanata Jibril Maliya yana daga cikin wa'anda a 2007 and 17 shine aka bashi, 2017 shine aka bashi Senator of the Year.
Na'am, sanata mafi ƙwazo a wannan shekara.
A wannan shekara. Ya riƙe kujeru kuma da dama. Kaɗan daga ciki, ya riƙe chairman na petroleum resources, ya riƙe mataimakinta, ya riƙe tertiary education, ya riƙe kaza, ya riƙe kaza.
Kwamitoci daban-daban.
Kwamitoci daban-daban. To idan ka duba cancanta, babu wadda za ka iya kawowa ka ce ya cancanta. Idan ana yi don a ci gaba ne, to babu wani wanda ya cancanta da ya fi shi cancanta. To da wannan muke tunanin cewa shi ne ya kamata a ce a zonin yankinsa. A kuma ka duba misali a yankin ma akwai wanda ya kai Kano kawo ma APC ƙuri'a ne? Ai babu.
Ta na ganin wannan karon ita jihar Kano bata yi tasirin kawo ƙuri'u ba daga wannan yankin.
Shugaban ƙasa da ya ci kujera, ba wai yawan garin da ya kawo ba ne, yawan ƙuri'an da ya samu ne. Kar ka manta, ya samu 12, nan biye da shi ya samu 12, na uku da su ya samu 12. Amma abinda shi kanshi Lagos ma bai kawo ta ba. Amma abinda aka duba a wannan lokaci shine yawan ƙuri'un da wane na farko ya fi na biyu, shi yasa ya zama, ko kuma ya fi saura, shi yasa ya zama wanda ya ci wannan zaɓen. To Kano kuma na daga cikin jihar da ta kawo ƙuri'an da ya fi kowane ƙuri'a, musamman a wannan yankin. To wani tunani kuma za ka yi akan cewa ko bai ai maganan cin wannan garin ma bai taso ba, maganan me kuka kawo ma Ma APC a wannan zaɓen da aka yi.
APC. Baya ga waɗannan ababe ɗin, na ji ka karanto wasu ababe da ya ringa kawowa, irin hazaƙarsa da kuma jajircewarsa. Shin ya kake kallon idan har Allah ya bashi nasara, musamman ma ganin cewar ita wannan yanki din da kai magana cewar ba ta mori wani abu ba dangane da idan aka kwatanta da sauran bangarori din, kamar yadda ka kawo ɓangaren can sun fito da shugaban kasa, wannan ɓangaren suna da mataimakin shugaban kasa, ɗaya ɓangaren suna da shugaban ita jam'iyya, ɓangaren nan ne da aka batta a baya bata mori wani abu ba, kasancewa ta kuma ita ce wanda tafi ba da ƙuri'u ma a ƙasar gabaki ɗaya. Ya kake hango idan Allah ya bashi nasara, musamman irin yadda arewacin ƙasar nan za su amfana da ma ƙasan, irin ababen da zai kan fito musu?
Asalin sunansa Honorable Jibril Barau. Maliya da ka ɗora a kai na daga cikin ayyuka da yake gudanarwa.
To, malala kenan.
Malala, wato malala gashin tinkiya. Ayyukan da yake gudanarwa makanta majalisar da ƙasa da kuma yankin da yake wakilta na daga cikin abin da yasa ake kiransa Maliya. Kuma mun yi tunanin a kawo shi ne, muka matsa masa don ya zo ya yi wannan takarar, muka matsa kuma don a kai takarar gefensa, kuma don a kawonsa a matsayin Senate President, saboda muna tunanin cewa yana da kishin ƙasa na farko kenan, ya kuma san me yake yi na biyu kenan, yana da ilimi fiye da tunaninka, musamman akan aikin majalisa. So wannan mutumin da muke magana a kai, idan ya zo, muna tabbatar da cewa insha Allahu Najeriya za ta ci gaba fiye da inda ake tunani, majalisa za ta ci gaba fiye da inda ake tunani. Zai kawo abubuwa da dama, ba lalai sai dai ta yankin da ya fito ba, ma Najeriya gaba ɗaya na ci gaba. Akwai abubuwa da dama da muke buƙata, akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce ya kasance, musamman kuma ta gefen su majalisan. Wasu abubuwan za a ce maka gashi ya kamata a ce abu ya kasance, amma saboda rashin fahimta na tsakanin su majalisa da su kuma hukumar zantarwa, ko kuma rashin fahimtar me zai iya sa mu ci gaba, ko kuma abin da zai sa a ci gaba a wannan majalisar saboda Najeriya ta mura, sai ya ga ba a fahimci irin wannan abin ba. To amma idan aka kawo irinsa wanda ya san ya kamata, ya san cancanta, ya gane cewa ina ne gaba, ina ne baya, ya kuma daɗe a cikin wannan system ɗin, ya san me ake yi na ci gaba, ya san me kuma ake yi yake kawo ci baya a wannan al'amarin, to idan aka kawo su, muna tabbatar da insha Allahu ci gaba Babu
Wani ƙarin haske za ka yi wa musamman waɗanda suke ganin cewar su ba su aminta da batun maganan Muslim Muslim ticket ba, kuma gashi nan na ha ila yau kuma ga wani wanda ake ganin cewa shi ma ya fito wannan abin ya ƙara faɗawa kansa? Wani irin ƙarin haske za ka yi al'umma domin su ƙara fahimta ina ka dosa?
To, ƙarin haske da za mu yi na farko dai, yana da kyau idan muna maganan ci gaba, to mu aje addini idan muna so mu ci gaba. Shi yasa daga baya na gaya maka Isra'ila kanta tana so ta kaddamar ko ta kaddamar da doka akan cewa dukkan wani wanda ya fito yana magana ko koyarwa akan maganan Jesus, wato Yesu kenan, za a yi masa hukunci, za a kama sa, za a ɗaure shi. To ya kamata a ce mu ma Najeriya mun kasance idan muna son ci gaba, duk lokacin da muke son maganan ci gaba, maganan addini.
mu aje
Sai magana na biyu, ita majalisa guri ne na kamar a ce na professional wanda Ƙwararru wanda suke yin abin da ya dace.
ƙwararru.
So ba su a cikin al'amarinsu babu maganan addini. Idan baka manta ba, a majalisa ta shida 2007 an kawo David Mark a matsayinsa na shugabar majalisar dattawa, Senate President. Mataimakinsa Ekweremadu shine mataimakin shugaban majalisar dattawa, Senate President. Ita majalisa ta ƙasa aka kawo Patricia Etteh, ita ce ta shugabanci wannan majalisar. Ka jibe su guda uku a jere, dukansu ta ɓangaren addinin Kirista ne, amma saboda magana ne na ci gaba, kuma ita majalisa ba ruwanta da addini, babu wanda yake wannan magana kuma babu wanda zai yi, saboda ci gaba ake so, ba wai ana so a karantar da addini ba ne. Me yasa idan ba ka da lafiya, in aka kai ka asibiti, wanda zai ɗauki temperature ɗinka misali ya zama ɗan addinin Kirista, inda za ka je ka biya consultation fee ɗan addinin Kirista, likitan da zai ganka ɗan addinin Kirista, wanda zai maka allura, consultant in ya ganka ɗan addinin Kirista, wanda zai maka allura, wanda zai kula, duka addinin Kirista. Amma babu mai tunanin cewa duka wa'annan mutanen ya kamata a ce an kawo wani ɗan addini daban. Me yasa? Saboda ana buƙatan ƙwarewa, ana buƙatan wanda zai yi aikin da za a samu lafiya. Amma idan ya kawo ga ci gaban ƙasa, ƙasan da muke tunanin cewa akwai matsala a nan, ai ita ma rashin lafiya ne. Akwai matsala a nan, akwai matsala a can, akwai matsala a can. Sai ga wanda ya dace, ga wanda ya kware, amma sai mu rinka tunani cewa ya kamata a kawo dan addinin kaza saboda addinin kaza. Mun sa addini a cikin al'amuran mu na ci gaba. Waras wannan addinin da muka sa al'amuran ci gaba shi yake jan mu baya, yake koma da mu baya a dukkan lokacin da muka tashi ci gaba. So muna kira ga mutane su gane cewa majalisa guri ne wanda ake yin doka ma ƙasa gaba ɗaya wanda zai amfani ƙasa da al'umman ƙasa. So babu ruwanta da addininka, kowane irin addini kake ciki. Abin da aka sani shine a kawo wanda ya cancanta, wanda kuma zai yi aikin da ƙasa za ta ci gaba, majalisa za ta ci gaba, al'umman ƙasa gaba ɗaya za su ci gaba.
Zuwa yanzu yaya a iya cewa shi wato Sanata Barau Jibrin ya karɓi wannan kiraye-kiraye da kuke ta masa na cewar ya zo shi ya tsaya a batun maganan wannan shugabancin na majalisa?
Mun sha daga, amma kuma ya karɓa, ya karɓa, kuma ya nuna ma duniya cewa yana daga cikin wannan masu takara na wannan kujera. Saboda abin da muka gaya masa shine idan duk lokacin da wanda suka cancanta ba su zo sun tsaya akan abin da ake nema ba, to za wa'anda ba su cancanta ba za su zo su karɓi wannan abun, kuma wa'anda ba su cancanta ba su rinka mulkin wa'anda suka cancanta. Idan kuma aka ce wanda ya cancanta bai zo ya yi abin da ya cancanta ba, to duk lokacin da aka yi abin da bai cancanta ba, shi yana da haki akan abin nan da aka yi da bai cancanta ba. Kusan hakin kowane ɗan ƙasa zai iya kama shi. Saboda haka idan tun da shi yana da abin da ya dace ya kuma cancanta, to ya zo ya karɓi wannan kujeran, ya kuma zauna akan wannan kujeran, ya kawo irin ilimi da yake da shi game da wannan aikin da za a yi saboda ƙasa su amfana. Idan har bai kawo irin wannan ilimin da yake da shi ba, ko kuma bai zo ya yi takarar kujeran ba, ko bai karɓi wannan kujeran ba, kaga ƙasa ba za su amfana da dukkan ilimin da ke tattare da shi ba akan wannan
Kafin zuwa yanzu, me kuka gani tattare da shi honorable shi Sanata Barau Jibrin har kuka ga cewar ya cancanci ya zamo zaɓin ku a matsayin wato a wannan kujera?
Sanata Jibril ya kasance mutumin da ya zo Senate ɗin nan na uku kenan. Sanata Jibril, mun duba a senatorial district ɗinsa irin abubuwa da yake na alkhairi. Za ka tara sanatoci kusan 100 baka samu wanda ya yi rabin irin abin da Sanata Jibril ya yi ba. Mutanen da ke yankin Sanata Jibril sun ba da ittifaki cewa asalin abin da ya sa, kamar yadda na faɗa maka baya, suka sa masa suna Maliya. Na farko, yana da gonan ofa. Zai baka mamaki a ce gonan ofa, duk lokacin da mutane matasa suka zo wajen neman aiki, abin da zai baka mamaki, duk yawansu ɗaya bayan ɗaya sai ya samar musu aiki. Shi yasa ake kiransa mai gonan ofa. Yana da taimako, abin hannunsa baya rudinsa. Duk lokacin da ka kawo korafi kan wani abin da ya tsaya maka a gaba, ko gefen ilimi ko wani abu, zai taimaka maka don ka ci gaba. Al'amura na amfanin ɗan adam irin su lantarki, irin su ruwa da sauransu, sai dai ka ji ana kuka a wani guri, amma yankin da yake wakilta, har ma yana miƙa hannu zuwa ga makwabta, ba sa irin wannan kukan. So da wannan muke ganin cewa Sanata Jibril Barau ya cancanci a ce shi ne ya riƙe wannan kujera, saboda idan ba shi ba ne, muna tunanin kamar ci gaban da ya kamata a samu ba za a samu irin wannan ci gaba.
Zuwa yanzu akwai waɗanda kuka tuntuɓa, ko irin wasu dattawa ko kuma wasu wanda ake ganin cewar wanda kuke ganin za ku je ku sama masa, ma'ana ku shige gaba ku nuna wasu cewar lalle lalle wannan bawan Allah ya cancanci zama wannan shugaban?
Tabbas, shugabancin fati mun reaching ɗinta, mun yi zama da ita na farko, muna kuma ƙoƙarin mu ci gaba da zama da ita saboda mu tabbatar da cewa ta ma tura zoning zuwa yankinsa. Na farko kenan. Mun samu wasu daga cikin sanatoci da hannunmu ya iya kaiwa kansu zuwa yanzu, mun yi magana da su, ba ma 'yan addinin Islam ba, sauran 'yan addinin, muke gaya musu cewa shi fa al'amari na ci gaba, idan har aka tsaya akan addini, to ci gaba baya samuwa. Saboda haka ga ɗan uwanku ya cancanta, zuwansa na uku kenan, ya kamata a ce kun ba shi goyon baya akan wannan zaɓe da za a yi na shugaban majalisa na 10. Mafi yawancin kuma wanda muka sama, in ma ba duka ba, don babu ma wanda muka sama da ya nuna mana cewa a shi ba.
Sun ba ku goyon
Mafi wasu ma za su ce mana ai su ne ya kamata ma su zo mana da maganarsa, saboda su suka san waye shi.
Tunda abokin aikinsu.
Abokin aikinsu ne, su suka san abin da zai iya, su suka san abin da yake yi ba. Saboda haka ya kamata a ce su ne suka zo mana da wannan abin, amma tunda mu mun riga mun zo musu, su sun amince da abin da muka zo da shi, kuma insha Allah za su yi iya ƙoƙarin su ya kasance, saboda su ma suna son ci gaba a majalisa.
Na'am. To da haka bari mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji shiryen da muke tattauna tare da Honorable wato Abdulwahab Musa, wanda yake Sardauna wato Hausawan Garki. Da fatan kun dai ji irin ababen da muka tattauna, musamman abin shafi ɓangaren wato wakilci da kuma jagorancin majalisa ta 10, da kuma irin tarka-tarkan da ake ta da yadda suka shiga suka fita domin lallabo da kuma lallaso shi wato Barau Jibrin domin ya zo ya ansa, inda kuma tuni ya ansa wannan kira nasu, ya kuma ce za a dama da shi. To yanzu kan kafin mu je mu babu buɗe muku layi, bari mu je mu rabin lokaci, Allah shi da muka dawo shirin sai dara muka sai da aka ce.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kan ga lambar wayan na aka kwanta talabijin ɗin ku, kuna iya shigowa cikin shirin domin bayyana naku ra'ayoyin dangane da abin da muke tattauna tare da Honorable Abdulwahab wato a Musa, wanda yake kuma Sardauna Wato a sarkin, wato menene Hausa, Garki Hausa.
Sarkin samarin, ni sarkin samarin Garki Hausa.
O, sarkin samarin Garki Hausa. To masu kallo, a gafarce ne saboda sunan baya rubuce a wajena. To wannan kenan. Ina ganin kafin mu kai ga ɗaukan kiraye-kiraye masu kallon mu, Honorable, mu kalli batun da muke ta yanzu dai akan shi Honorable Barau Jibrin Maliya, domin muna magana ne akan dukkanin waɗanda suka nuna sha'awarsu dangane da waɗannan kujeru. Idan misali idan ka nuna wannan, idan ka duba misali akan kujerar ita wannan ta majalisa ta 10 ɗin nan, ka duba Honorable shi Sanata Barau Jibrin tare da sauran waɗannan, duk da ma dai ka bayyana irin zarran da ya musu, da kuma irin abu na biyu shine na cewar a duba yankin da ya fito, saboda yankunan da ka lissafo, wani ya tafi da kujerar shugaban kasa, wani ya tafi da na mataimaki, wani ya tafi da shugaban jam'iyya, wani kuma ma jam'iyyar ta gagara ta buga komai, wanda ko kuna jin tsoron a hakan yana nufin cewa rashin cancanta ne da makamantansu. Idan ka kallon na ɓangaren, ya kake kallon karɓan shi Sanata Barau Jibrin a wajen shi shugaban kasa Muhammadu Buhari?
A shugaban kasa da kansa ya yi bayani cewa shi yanayin gudanar da mulki ba ruwansa da addini, ba ruwansa da kabilancin yare.
Haka kuma ya gudanar da mulkinsa.
Cancanta shi ne abin da ya dame sa. Shi kan shi shugaban kasa da aka zaɓa, abin da ya maimaita kenan, shi ba addini ne matsalarsa ba, cancanta, wa'anda za su yi aikin da ya dace da 'yan ƙasa za su amfana shine abin da ya dame shi. To idan ka duba irin wannan maganan guda biyu, ka duba kuma waye Sanata Barau Jibrin Maliya, sai ya ga cewa to ko da ba su so shi ba as an individual a fuskansa, za su so irin ilimin da yake da shi na cancanta na kuma dacewa wanda zai gudanar da shugabancin majalisa. That is to say, in ka kalli al'amarin, ya zai karɓi a gurin shugaban kasa, zai karɓi a gurin wanda aka zaɓa, shugaban kasa da aka zaɓa shine Alhaji Ahmed Bola Tinubu, zai kuma karɓi a hannun sauran sanatoci da suka san waye Sanata Jibril Maliya. Kaga za su sun san aikinsa da ya gudanar baya, sun san kuma abin da zai iya kawowa gaba don ci gaba. So karbuwa gurinsu ba wahala ba ne na shi Sanata Jibrin Maliya. Da wannan muke tabbatar da insha Allahu karbuwansa babu matsala a kai, kusan ya ma karbu dai.
Na to a iya cewa kenan. To duk da dai mun fara, ga kuma wani kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Ahmad Ibn Yakub daga Jos.
To mutanen Plateau, kaɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka ka bamu gudunmawarka. Na muna tare da kai.
Gaskiya na ji daɗin wannan tattaunawa da kuke yi akan wa zai gaji, zai zama shugaban majalisar.
Na'am.
Mu muna addu'a duk wanda ke alkhairi Allah ya zabar mana.
Amin ya Allah.
Kamar yadda shi shugaban ƙasan da yake ke jiran kujera. Kaga muna ta addu'a Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Da Allah ya zaɓe shi, to Allah ya saka shi ne alkhairi a gare mu.
Amin ya Allah.
Kuma duk wani shugabanni da za a sa a wannan tafiya, to mu addu'a mu Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Wannan suke son ba wannan mu muke son su ba. Ka san
Muna tare da kai.
Ka san su shugabannin Najeriya, ku talakawa Najeriya, kullum muna ta addu'a, muna ta addu'a. To wannan tsarin da za a yi, insha Allah zai zama na alkhairi. Saboda haka in wannan sanata ɗin da shi wannan yake ta abin magana akan, idan shi ne alkhairi shugaban majalisar, to Allah ya bashi.
Amin ya Allah.
To mu addu'a mu kenan.
To muna godiya mutanen Plateau.
Allah ya tabbata mu da alkhairi. Na gode.
To muna godiya. To wannan haka yake, ga dai lambar wayan na aka kwata talabijin ɗin ku, kuna shigo cikin shirin siyasar mu a yau don ba da taku gudumawar. To a Honorable, kana bayani ɗazu na katse ka.
E, bayani ne dama ka tambaye ni yadda karbuwansa, kuma na tabbatar maka da karbuwan nasa a gurin shi shugaban kasa da kuma shugaban kasan da aka zaɓa da kuma 'yan uwan nasa 'yan majalisu da su ne za su yi wannan zaɓen, su za su duba cancanta, kuma sun nuna cewa sun san sa, sun san halinsa, sun san abin da zai iya yi.
Na'am, bari mu je kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Salamu alaikum daga Yobe.
Daga ina?
Daga Yobe.
To daga jihar Yobe, ina gudumawarka a cikin shirin?
Eh, a gaskiya wannan Sanata Bala ina bibiyansa, ina bibiyan zaman su na majalisa a TV.
Ban dai san shi ba, bai sani ba, amma ina bibiyan irin zaman da suke, irin gudunmuwan da yake bayarwa a wajen zaman su. Gaskiya ni ma ina daga cikin waɗanda suke da zaɓi cewa ya zama shugaban majalisa.
Na'am.
Kuma Allah ya taimaka.
To amin, muna godiya Malam Ibrahim daga jihar Yobe.
Allah ya sa shi ne zaɓi mafi alheri a gare mu.
To amin summa amin. Ka dai ji Malam Ibrahim ya ce shi bai san shi ba, ba shi da alaka ta nesa ko ta kusa da shi Sanata Barau Jibril, amma yanayin yadda na bibiyan su a talabijin ya kuma gamsu, kuma shi ma ya zama shine zaɓin sa. Na'am, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To Allah taimake ki, barka da shigowa.
Tare da ku duka. Da Hajiya Salamatu ce daga Katsina.
To barka da shigowa, Hajiya Salamatu.
Mun kwana biyu.
Eh wallahi, kwana da yawa kan abubuwa sai a hankali.
Na gyara ko kuma an tafi da An fara suna muku bida.
Wallahi. Lalle fa.
Ni abin da nake cewa kullum, ala kulli halin, shawara ce da abin ga shugabannin da aka zaba. Ba mu zaɓi yanzu sai zaɓin da Allah ya mana.
Kwarai da
To wannan muna fatan Ubangiji Allah ka shige mana gaba, ka sa shi ne mafi alkhairi.
Amin ya Allah.
Sannan dai kowa ya san halin da ta shiga. To muna fatan Allah maɗaukakin sarki ka kawo mana mafita.
Amin.
Kan kuma shugabannin nan, da Allah da Allah taimaka ma talakawa cikin wahalar da ake ciki yanzu.
Na'am.
To muna fatan wannan duk zai zama tarihi. Haka muke son mu ji. Ko muna da rayuwa ko ba mu da rayuwa, mu kullum dai muna Najeriya ƙasar mu addu'a. Saboda ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya. Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ka sa kuma wannan zaɓin da Allah ya mana shi ne zaɓi, dama shi ne zaɓin.
Amin ya Allah.
Ba zaɓi muke so ba.
Na'am.
Yawwa, to shi kenan, Allah ya shige mana gaba.
To muna godiya Hajiya Salamatu daga jihar Katsina. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Na'am. Daga waye? To a gashi mun rasa kiran kan nan, tare da fatan zaka sake kiran mu, an dai samu wato matsala ta sadarwa. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya kiran mu cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar da kuma bayyana naku ra'ayoyin game da abin da muke tattaunawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To gashi dai ana ta kiraye kira, ana ta samun wato matsalar sadarwa. To a honorable, ka ɗauki kira ɗaya. To ga dai wani ha yanzu dai still ha yanzu muna da wani kira ɗaya bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Ya gajiya?
Akwai fadawa muke tare kuma daga ina?
Daga Adamawa.
To waye sunan malamar?
Sunanta Rukayya.
To Malama Rukayya, da fatan kin ji abin da muke tattaunawa, ina kuma gudunmawar ki a cikin shirin?
Sunanta Rukayya.
To Malama Rukayya ta samu matsala ta sadarwa, alabashi zaki sake kiran mu. To ka dai ji kiraye kiran da suka fara, ka ɗauki waɗannan kiraye kiraye kai musu ta'aliki miji.
Fara daga wanda ya kira daga Jos.
Na'am.
Ka ji abin da ya faɗa, masu sauraro sun ji abin da ya faɗa. Wanda ya kira daga Yobe.
Na'am.
Ka ji abin da ya faɗa, masu sauraro sun ji abin da ya faɗa.
Ƙwarai.
Bai ma san shi ba shi, amma yanayin yadda yake gudanar da al'amura a shi a nan zaman majalisa ma na daga cikin abin da ya birge shi kuma yake ganin cewa ya cancanta.
Na'am. Gamsu da shi.
To Hajiya ma da ta kira Salamatu, ita ma ta tabbatar da cancantansa, kuma ta yi kawo shawara cewa wannan ƙasa tana cikin wani hali. To cikin halin da ƙasa take ciki ne muka duba muka ga cewa to a kawo wanda ya ƙwarance. To haka da za ka ci gaba da kira ɗaya bayan ɗaya, kana ɗaukan kana ɗaga kira, haka mutane za su yi ta gaya maka akan Jibril Maliya. Baka ma je ga constituency ɗin da yake wakilta ba kenan. To tunda an fahimci cewa ƙasa tana da ba ta da lafiya, kuma an fahimci cewa shi Sanata Jibril ya cancanta, muna kira ga wa'anda suka kira da kuma wa'anda suke sauraro da 'yan ƙasa, su suka zaɓi sanatocinsu a duk yankinsu, su je su gaya musu cewa mu fa muna ganin cewa shugabancin wannan majalisan ga wanda ya cancanta.
Idan kuna so gobe mu zaɓe ku, to ku kawo mana shi, shine ya cancanta don ci gaban ƙasa da ci gaban al'umman ƙasa da kuma ci gaban ita wacan nan majalisa.
Na bari mu ɗauki wannan kira da. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Magana da Haruna.
Na'am, to. Assalamu alaikum warahmatullah. To duk dai waɗannan kira-kira suna ta samun matsala ta sadarwa. Na'am.
Kamar yadda nake bayani, su sami 'yan majalisunsu da suka zaɓa, ga fa wanda ya cancanta, kuma muna ganin in kuka kawo shi ƙasa za ta ci gaba, al'umman ƙasa za ta ci gaba, ita kanta majalisan za ta samu daidaituwa. Hajiya ta ce ƙasa na zama cikin wani hali. To kaga idan ba ku je kun yi wannan abun ba, ba ka share, an yi ruwa ka share gona, sai ka koma gefe kana zaton kana jiran ko masara ko gero ko wani abu ya tsiro bayan baka shuka wani abu ba. To yana da kyau mu yi ƙoƙari mu shuka abin da muke so ya tsiro, mu gaya ma 'yan majalisunmu cewa ga wanda ya cancanta, shine kuma zai iya yi saboda fahimtar da ya yi mai majalisa, fahimtar da ya yi wa ƙasa da kuma experience ɗin da yake da shi akan wannan harkan da ake magana a kai. To daga nan ne ci gaba zai fara fitowa, saboda mun shuka ci gaba, sai ci gaban ya fito, kuma ƙasa da al'umman ƙasa sai su samu ci gaban, Allah ya yarda.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Magana da Male daga Wara.
Manu daga ina?
Male daga Wara.
To ina gudunmawar ka cikin shirin? To gashi mun samu tsata sadarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Hassana daga jihar Najeriya State Makwa.
To daga Makwa, ina gudunmawar ki a cikin shirin?
Gaskiya na jin daɗin shirin gana ku, wallahi Allah zai saka da alheri.
To amin, muna godiya, Allah ba zumunci.
Gudunmawa na, Allah dai sa labaran da kuke yi, Allah sai kwanta motion da ya kwanta mu.
To amin, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Kana magana da Hassan Isa Sanusi.
To ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Ya gida?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya shirye-shiryen ku?
To gashi nan muna ta kai.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin Allah, ina gudunmawar ka a cikin abin da muke tattaunawa?
To.
To ai, ina jin shi wannan ma fatan alheri ne kawai. Na'am.
So kaga idan kana son, kamar yadda na faɗa, abin da kake so ya tsiro shi zaka shuka. So mu je mu yi ƙoƙari mu gaya wa 'yan majalisunmu su kawo shi Sanata Jibril Maliya a matsayin shugaban majalisa, saboda a samu ci gaban ƙasa da al'umman ƙasa da kuma ita majalisa gabaki ɗaya. Amma idan har kana son abu kuma baka shuka ba, to kaga ba za ka yi zaton cewa ga abin da zai tsiro ba, saboda baka shuka abin da kake so ba. Amma kan tabbas a duk wanda suke takara, in dai maganan cancanta ne, cancanta dai ba wani abu ba, to gaskiya babu wanda ya
To honorable, idan na fahimci kai, waɗannan misali turka-turkan da ake ta yi, aya cewa Barau kawai, aya cewa ba sai an yi zaɓe ba, ba shi kujeran ba hamayya, ko kuma ana buƙatar a yi zaɓe?
Idan da ana son ci gaba, idan aka yi haka babu matsala. Amma sabida demokaradiyya, dole a ba kowa dama ya participating.
Na'am, bari mu je mu kira na kafin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana ne da Mali daga Wara.
To Madi, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Kana magana ne da Mali daga Wara.
To Madi, ina ganin shi wato a hello, muna tare da kai, na'am.
Gudunmuwa na, ni dai tambaya nake yi.
Na'am.
Hello?
Muna tare da kai. To ina jin a wannan shi ma kamar sadarwar ne babu kyau. Na muna magana batun zaɓe ko kuma batun ba a bar shi ba hamayya.
Yawwa, yana da kyau a yi haka ɗin, amma saboda kar a ga kamar an toye hakkin wasu, demokaradiyya muke practicing a wannan ƙasa namu, so dole ne ko da shirin yin zaɓen ne, amma kuma muna kira ga su sauran 'yan takara, in dai da ci gaba suke buƙata, to dukansu su janye su adopting Sanata Jibril Maliya, wanda muna ganin cewa babu wani wanda a cikinsu ya kai shi. To tunda babu wanda ya kai shi, muna tabbatar da cewa insha Allah zai gudanar da majalisa yadda ya dace.
Zai kuma yi abin da ya dace. Saboda haka idan suka ga cewa suna tunanin shi ɗin hakan, kamar yadda muka faɗa, hakan shi ya fi, to a miƙa mishi ba tare da sai an yi wannan abin ba, saboda shi ne zai kawo ci gaba. Amma an suka jajirce, to za a iya zuwa kamar yadda aka saba a yi inda aka saba a ita majalisar.
To na gaike. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To muna ta baku haƙuri, matsala ce ta sadarwa ake samu, ba wai daga nan ba ne matsalar. Kuna iya kuma turo mana sakonnin ku ga dai lambar wayan aka kwantar talabijin ɗinku idan kun kira ku same mu ba, kuma kuna iya kira domin ku na ga lokaci ya fara hararo mu. Honorable Mukalli Barau Jibrin Maliya, me kake ganin ya bambanta shi da sauran 'yan uwansa 'yan sanatoci?
Ai kamar sanatoci dai ka sani, na farko dukansu ɗaya ne, saboda dukansu an zaɓe su ne daga constituency ɗinsu duka suka zo.
A wannan babin.
Eh, a wannan babin kaga dukkansu ɗaya ne. Amma tunda ana so a zaɓi shugaba a cikinsu, to a cikin waɗanda suke takara, abin da ya bambanta su shine shi zuwan shi na uku kenan. Abin da ya bambanta su shine ya karɓi lamban yabo na sanata ɗin da ya fi kowane sanata ƙwazo, musamman a shekara na 2017.
ƙwazo a Na'am, kafin ka ƙarasa bari mu je ga kiran nan. Assalamu alaikum warahmatullah. To har yanzu dai sadarwa ya kiya babu dama. Na'am.
Na uku, abin da ya bambanta su, idan Allah zai maka dama ka je yankin da yake wakilta, ka samu mutane, ka karɓi opinion ɗin mutane, za ka je da suke gaya maka ayyuka da yake yi na ci gaba, wanda na daga ciki har sai da suka bashi suna Maliya. Amma sauran da suke takara duka ba za ka ji ana faɗin irin wannan abin a kansu ba. Na gaba shine shi bai san kansa ba, al'umma ya sani. Bai san kansa ba, ƙasa ya sani. Bai san kansa ba, ci gaba ya sani. Sai kuma na gaba, kusan na ƙarke, ya fito ne daga jihar da tafi kowace jiha yawa a Najeriya. Saboda a ƙidaya da aka yi na ƙarke da tun har yanzu ba ƙara yin irinta ba, jiharsa ita ce jihar da tafi kowace jiha a Najeriya, wato Kano, ita ce ta zo na ɗaya. To kaga idan ka duba irin wannan abin, za ka gane cewa shi ya bambanta da sauran dukkan waɗanda suke takarar wannan kujera da ake magana a kai. Na daga ciki har sai da na yi tunanin kamar tambayan da ka yi, in dai za a ce wane je ka ba tare da an yi wani abu, ya kamata a ce mashi Sanata Barau Jibrin Maliya, je ka hau kujera kawai, sauran ku haƙura ba tare da an yi wani zaɓe ba.
Daga ƙarshe, to duk da ma dai kafin je ga tambaya na ƙarshe, ga kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Ibrahim ne ya dawo daga Yobe.
To Malam Ibrahim, barkanka dai, za ka zama kira na ƙarshe a cikin shirin. Sai ka rage sauta ba talabijin ɗinka.
Na gaya maka dama ni ban san Bala a Sanata Jibrin ba, amma ina bibiyan sa ne a TV. Ina bibiyan sa ne a TV.
Menene daga cikin abubuwan da kake bibiyan sa yake baka sha'awa game da shi?
Eh, a'a, shine nace tambayan da ke yi nake so in ba da amsa cewa me ne abin da ya fi sauran.
To bismillah, muna tare da kai.
Eh, shine nace inda kana bibiyan sa da ba za ka tambayi me ya fi ne abin da ya fi sauran a ciki
Me yasa ba za a tambaya ba? Saboda masu kallo su
Eh, wai inda kana bibiyan sa.
Eh, idan na sani akwai masu kallo su ko ba su sani ba.
Dalili na shine akwai sanatoci da yawa wanda ba a san waye ne ba ma a cikin su.
Na'am. Sai ka rage sauta akwai talabijin ɗinka, Malam Ibrahim.
To amma na tabbatar maka yanzu a nan Najeriya zai wuya ka je wani jiha wanda za ka ce waye ne wane su ce ba su san shi ba.
To lalle. To muna godiya, Malam Ibrahim.
To masha Allah, Allah ya saka.
To muna godiya, ina ganin za mu naɗi tabarman shirin kafin na ƙarshe, menene jawabin ka na ƙarshe, saƙonka?
Sakona na ƙarshe shine duk da ina bayani kan yanayin waye shi da abin da ya fi saura.
Ga Malam Ibrahim ma ya so ya ƙara.
Yau waye bayani akai.
Na'am.
So shi mutum ne wanda idan kana zaune da shi za ka gane cewa mutum ne wanda yake da humility kuma is very humble. Ranar da muka fara nuna masa cewa ya kamata ya zo ya tsaya wannan takarar, muna zaune da shi muna magana. Idan aka kira shi, ko da bai da namban ka, zai daga ya ce, "Hello, ya haƙuri da Allah, Eh, muna magana, ka kira anjima. Amma idan baya komai kuma zai saurare ka, kuma duk tarin jama'a da suka zo gurinsa duka zai saurare su ɗaya bayan ɗaya, kuma ya musu abin da ya dace. Magana na na ƙarke shine muna kira ga sauran 'yan majalisu da aka zaɓa na wanda suka zo daga constituency ɗinsu su yi ƙoƙari su duba cancantan Sanata Jibril Maliya, su ba shi goyon baya don ya shugabance su a wannan majalisar nasa na 10. Za su samu kuma shugabanci mai adalci wanda babu nuna bambanci na addini ko na yare ko na yankin da ka fito. Za su samu kuma shugabanci wanda duk abin da ya cancanta na Mr. A za a ce ga abinka, na Mr. B za a ce ga abinka. Duk abin da ya cancanta na garin suwa ne za a ce na garinku ga kaza, na garinku ga kaza. Abin da ya cancanta na ƙasa gaba ɗaya, Sanata Jibril Maliya mutum ne wanda baya tunani kuma baya so a tauye hakkin ƙasa a abin da ya kamata a ce an yi ma ƙasa. Saboda haka muna kira ga sauran sanatoci su goyi bayan Sanata Jibrin Maliya, wanda in Allah ya yarda za su samu shugabanci mai inganci, shugabanci na gari, kuma shugabanci wanda za ta kawo ci gaba a ƙasa.
To wannan haka yake. Masu kallon mu duka duka a nan zamu ɗaya taron shirin a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah Hassan da saba jagorantar shirin nake mana fatan mu wutara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin wani ganin sabon shirin. Sai kuma bakon nawa Honorable wato a Abdulwahab Musa, wanda yake shine sarkin samarin matasan wato Garki Hausa a nan birnin tarayya Abuja, kuma mai magana da yawon wato ita wato ƙungiyar ta wato APC Patriot da dai da sauransu. Ta da fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu, a sharuwa lafiya.
Amin.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.